Salamu alaikum. A wani hari na ƙunar baƙin wake da 'yan Taliban suka kai ya kashe sojojin tsaro na NATO guda uku, ya raunata guda 20, ya kuma raunata wasu fararen hula da dama. 'Yan majalisar Ukraine sun amince akan yarjejeniyar da ƙungiyar ƙawancen Turai ta ba su da su ba wa 'yan aware 'yancin kansu. A can Iraki kuma mayaƙan Kurdawan sun kore 'yan daular Islama a Zumar a harin da Amurka ta kai ta sama shine ya taimaka musu. A Philippines, dubban mutanen nan da ke zama a kusa da dutsen nan na Mayon Volcano sun gudu daga muhallinsu sanadiyar gargaɗin da ma'aikatan ƙasar suka yi. Daga ƙarshe, dubban mutane a China sun tashi ɓangaren Hainan Island saboda iskar typhoon a lokacin da Hong Kong take farfadowa daga zanga-zanga. Salamu alaikum.